Ni fa fita zan yi, ka sai da ni fa.
Eh, ai ina zuwa mana. Zan gani, ai ka san zan je zancen nan. To ina ta ƙoƙarin ya zai na hulan ne. Yawwa. Yawwa. Yaya? Ya gani? Na yi?
Maganan gaskiya gaskiya zan faɗa ma?
Eh.
Wallahi ba kai ba. Haba. Ya za ka yi shiga sai ka ce wani wanda zai tafi wa'azi. Kai matan yanzu fa ba sa son malamai, bari in gaya ma gaskiya. Sun fi son gayu irin mu. Don haka matan yanzu sai ka ɗau wanka, wata ma ba sai ka yi magana ba ta ce tana son ka saboda wankan da ka ɗauka. Ga wannan gemun da ka bari, wallahi akwai matsala.
To ai ni ban san me zan yi ba, dai kuma ba hakan zan fita ba dai. Wannan kayan da na siyo ran nan ma ce kai na yan bal ne, in daina sa su ko mutum zai fita training haka ce.
Ai Wannan Ibomed ne. Ina zuwa, ina zuwa.
Me za ka yi?
Ina zuwa.
Kenan kullum ban yi abu ba, duk lokacin da na baka kyau ba na siyo kaya, kayan yan bal ne, na tara gemu, kayan gemu figo ba zai taɓa faɗa abin arziki a kaina ba.
Yawwa.
No. Yawwa.
Kaga waɗannan su ake kira corporate.
No?
Yanzu duk wanda ka sa mata wannan, sai ta ɗauka wani ma'aikaci ne irin na banki ko kuma wani dai ma'aikacin gwamnati mai kuɗi. Ka saka wannan ka gani, kai da kanka zaka ce kayi, ba sai ma ka tsaya kana tambayan wani ba.
Sannan tafi wurin naka zance?
Eh, aro fa.
To figo, ai na san ba za ka bani kyautar kaya ba. Ai naka baya ciwo.
Wurin shi fita ne.
To.
Sai dai fa ba wai sa kayan ne kawai kaɗai matsala ba. Idan ka sa kayan ka je zancen, ka riƙa shan ƙanshi, kana faɗi, ka riƙa ji kamar iskan duniya wari yake.
To, ya zan kenan?
Ka san shan ƙanshi ba?
Eh, na gane, na san ma ya zan yi. Yanda kake yi da in yasta ta zo.
Ka riƙa faɗi kana jan aji. Ka gane ko?
Eh.
To wannan ne zai sa ta respecting ɗinka, ta riƙa ce eh babban yaro ne. Amma idan baka yi haka ba, Allah ta ɗauke ka gara.
Eh, a ai yarinyar ma mai hankali ce.
Zan je, ina da wasu mai ne a ƙasa wallahi wajen jarka 20.
Kai.
Wallahi ka san mai ya tashi yanzu jarka ɗaya wajen 2000.
Eh, haka aka ce.
Kuma gabaki ɗaya na ga 600 600 na siyo su.
Allah.
To gidan mai muke zuwa ba sa sayarwa masu mota, sai dai mu cikin dare baka zan ce ma na fita To akwai gidajen man da ba sa sayarwa masu mota sai dai mu yan bumburutu.
Da daddare ka fita ba?
Allah zan ja kaya yau Alaji. Sai na dawo.
To Allah ya dada ka lafiya, ka ji zalunci. Yanzu ku cikin dare za a ringa kira ana cewa ku zo karɓi mai, hana mutane. Saboda tsabagen zalunci an riƙe man ana sai da shi naira 600 600, an zo ana sai da galan 2000, da an yi magana ku ce Buhari ne, kuna ɗora Buhari bala'i. Ga bala'i nan muna tare da shi, an kira ka cikin dare an zuba maka mai, an hana mutane a gari.
Dama kai ne kake nema na?
Eh, ni ne.
To, ina jin ka. Da Allah kai magana da wuri kafin babana ya zo ya same ni da kai.
Wato ɗazu da yamma zan huce. Kawai sai na ga an jefo ki kamar iska. Da aka jefo ki kamar iska, kina wulwula kamar irin fankar mota yake irin in mota tana gudu. Za ki ga tana wulwula pap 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 in aka fara gudu. Za ki ga tana gudu pap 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 pap. To haka kika taho. Can kuma sai na ankara. Ashe jaka ce a hannunki, wata doguwa baka mai kyau. Tana kaɗawa haka, tana kaɗawa, tana kaɗawa, inda ka san igiyar shanya. Da na ƙara dubawa da kyau, sai na ga ashe ke ɗin ma irin tafiyar maciji ke irin siɗiɗiɗiɗiɗiɗ haka na ga kina tafiya.
To, macijiya kuma? Subhanallah, na shiga uku. Kaga, na gode da zuwa gurina da kai.
Auren Manga, auren manga, auren manga ne.
Bai wala. Wallahi ni ma ba ni gaba. Kawai abokina ne bani shawara ne shi. Ni wannan abin da nake wallahi ba hakan saba.
Wannan kuma kai ka zo. Shi ne za ka zo kana min wani kure-kuren hanci kaman kana nema ka rigima da ni? Ka ga malam, ni ba abokiyar rigimar ka bace. Ka je ka nemi abokin rigimar ka can. Dan ni rana ma an sa mu.
Assalamu alaikum.
Ah.
Barka da aiki.
Hajjaji, na gajiya.
Ba gajiya, ya aiki?
Lafiya lau wallahi, ya aiki?
Dan Allah, ina mai gidanka yake?
Wa, Oga Samuel? Ai bai zuwa sai kin san Lahadi suna zuwa gaida Allah su.
Amma dan Allah idan ya dawo ka ce mishi Badariya ta zo neman shi akan maganan wannan marsandin. Dan Allah dan Annabi in ya dawo ya samu ya kira ni.
To shikenan. Ai ba matsala. Ya kai Hajiya, Allah zai.
Ya dai na ga kamar akwai magana a bakinka.
Eh wallahi akwai maganganu ma a baki.
Menene ka faɗa mana?
Eh to dama kin san
Na san kana so na ko?
Eh wallahi kawai dai haka dai Allah ya jarabe ni kawai na ji kin yi mini, kuma kin san ma dai ita zuciya da hange-hange ta hango abin da ya fi ƙarfin ta wallahi shine.
Ai ita mace ba ta fin ƙarfin namiji, sai dai namiji ya fi ƙarfin mace.
Allah ko?
A'a.
Haka ne kuma wallahi.
To ka gani?
Eh.
To yanzu dai duk wannan bata zo ba.
Na'am.
Ya kamata mu shiga mota sai mu karasa maganar mu, kaga nan akwai rana ko ba gaskiya ba?
Eh gaskiya ne.
Yau.
Anya na shigo.
Komai ka shiga mana.
Gaskiya ni mu bashi mu yi magana a waje dan Allah. Dan Allah mu yi magana. Wallahi a ba matsala, wallahi gwara mu yi a nan kin ga ni wallahi ban ma ɗauka da wani a ciki. Dan Allah ki haƙuri Allah wallahi ban.
To ai mijina ne, ya kamata ku gaisa ai.
An gare da baka da yamma. Baka da yamma. Dan Allah wallahi ranka dai dan Allah ka
Wai ka da matar tawa za ka yi soyayya?
Wallahi ban san mata aure bace. Dan Allah ka haƙuri wallahi ban san mata aure bace.
Manga. Ya kai ne? Me ya faru haka?
Wallahi to ganan ne.
Accident kai ne?
Ba gwara accident ba. Wannan ni na ji a kaina. In accident ne ai Allah ne ya dora mun. Akwai marasa imani. Ka san da ina ta da ƙoƙarin neman mata auren nan. Kawai wata kyakkyawar yarinya ta zo nan ta ka gyara. Muka fara magana kamar gaske ta ce tana sona. Sai da muka je sai ta ce mu shiga mota mu ƙara magana. Da ka fa shiga. Wallahi ashe tsotsayi ne kai. Ka san waye a mota?
A'a.
Shagon mata.
Wa?
Shagon mata.
Rage mugun gori.
Na gasken ko na wasa?
Ina ji dai ɗan uwansa ne wannan.
Haba. Shi yasa na ganka da ido ɗaya, don wallahi da na gasken ne fuskan ka ma ba za a gani ba. Sai aka yi yaya?
In dai maganar neman aure ce, ni a garin nan wallahi na ƙyale yar kowa. Zan tattara in tafi can ƙauye in je. Wannan wace irin masifa ce?
Ai kai ka jawo kanka. Sai da na gaya maka cewa matan Hausawan mu da kake gani matsala ne. Ƙabilun nan sun fi ba da haɗin kai. Idan da ƙabila ce ba za ka samu wannan matsalar ba. Na ce maka ka kwantar da hankalinka in zo in haɗa ka da ɗaya daga cikin ƙawayen Esther. Kaki kai ko Rebecca na baka ba ku dace ba?
Igor. Ni ba Rebecca ba ko Maltina ce, ni rabu da ni kawai in ji da abin da yake damu. Wallahi na haƙura kawai. Duba haka.
Ai na gani wallahi. Barin makauniya sunan wannan naushin da ya ma.
Wallahi ya fi ƙwarin makauniya. Faɗan mahaukaciya.